Ga daga cikin asalib na da'awa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan bi abubuwa a hankali. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai na farko kaga bai tursasa mutum akan al'amarin addini. Sannan kuma idan yayi maka bayani akan abu, ya nuna maka hujjarsa, bai tirsasa ka dole sai ka yarda da abin da ya faɗa. Idan tun da gaskiya ya gaya maka, to yana tabbacin cewa kowane lokaci ne zaka fahimci wannan gaskiya kuma zaka dawo kanta. Yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ba an fita gazuwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwance har da ma masu kula da shi. Ya aka yi wani mushriki ya su dado, kawai ya zo ya falle takubansa akan manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mani muna uka minni. Ya ce waye isa yanzu ya hana ni in kashe ka? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da murya ta kwarjini, da murya ta confidence, da murya ta yadda da tawakkali da Allah, ya ce Allahu. Manzo Allah yana cewa Allah ɗin nan, sai hannunsa ya girgiza, sai wannan takobin ya faɗi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa hannu ya ɗauka, ya ce mani muna uku minni. Ya ce waye zai hana ka daga gare ni? Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kun khairu akhizin, da Allah ka zama mafi alkhairin wanda ya ɗauki takobi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, to kaga a lokacin da manzo Allah ya ɗaga masa wannan takwabin da yake da dama a kansa, ai zai ce masa zaka musulunta? A manzo Allah bai ce masa zaka musulunta. Ya ce tunda afuwa ne ma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce je ka. A wata ruwaya sai da ya haka ya kama hanya zai tafi, manzo Allah ya ce dawo, ya ce ka bi tana, saboda tanan wajen akwai dakaru, idan suka tare shi ba zai ji da daɗi ba. Manzo Allah ya nuna masa hanyar da zai fice wanda ba tare da wani ma daga cikin sojojin da suke kula da manzo Allah sun samu labarin wucewar wannan mutumin ba, tunda ya riga ya masa afuwa. Amma daga ƙarshe yaya? Wannan mutumin ya gane karamcin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gane gaskiyar addinin musulunci, ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min haisu la tash'ur, ta yadda ma ba za ka maka sanya aka yi musulunta ba.